Salamu da alaikum. A yau gata ta shigo Freedom. Serifa tana mata interview. Wallahi ta yi farin ciki, ta ji daɗi. Ba abun da za mu zai dai mu sai a duk o. Allah ya muna albarka. Kai abu mai kyau, kai abin da 'yan gidanku za su gani su ce alhamdulillah, za a yi farin ciki. Ba abin da za a zo a gidanku ma a sa ka kai karan kanka ka ji kunyar kallo ba, ko ka ga 'yan uwanka suna kallo ka ji kunya. Kafin TikTok ya zo muna samun revenue sosai. Misali a ce kafin TikTok ya zo kana samun kusan a wata ka iya cire dala 300. To wallahi a yanzu wani lokacin ma a wata dala 50 ma in baka yi da gaske ba sai ta gagara.
So ba irin barin iya comparing kaina da wasu.
Zan yi wanda har ta ce to.
Gaba da chat kaza. Amma akwai wani abin da nake gaya mutane ce, dan Allah kun gani ma ina Ka zama abokin gaba.
Sun mun magana a waya.
Asalin sunana Alkasim Amir Alkasim ne. An haife ni a jihar Katsina, amma na yi rayuwata a garin Kaduna, na yi karatuna na kammala a garin Kaduna. Yanzu kuma harkan industry ta kawo ni garin Kano.
Na in ka ce haka industry ta kawo ka Kano, me kake nufi?
To, me nake nufi?
Eh.
To, sana'a ta kawo ni garin Kano.
Yawwa. Fim ka shiga, waƙa ka fara, comedy ka fara yi, kuma ta yaya, ta hannun wa?
Eh to, comedy na fara gaskiya ta hannun abokanai na. Abu yana ta pushing a hankali a hankali, sai kuma Allah ya haɗa ni da marigayi, Allah ya ji kansa ya masa rahama. So haɗuwata da shi ita ta ƙara ƙarfafa min gwiwa, abubuwan mu suka ƙara ƙarfi har yanzu Allah ya kawo ni wannan matsayin.
Shi Kamal Aboki kenan.
Ƙwarai da gaske.
Amma lokacin da ka baro Kaduna, a hannun wa ka sauka?
Eh. Eh, lokacin da bar a nan waje iya ƴan uwana.
A masana'antar nake nufi ta.
A masana'antar?
Eh.
Eh, gaskiya ban sauka a hannun kowa ba, kawai dai irin group haka abokanai muke yin ɗan abun mu a waya muke yi. Amma wani ko wani Kannywood ko wani babba haka ko wani comedian gaskiya ba, sai da abun mu ma yayi ƙarfi sosai sannan muka fara haɗuwa da irin wa'innan ci gaba. Amma da duk mu da kanmu muke komai.
Za ka iya tuna da waɗanne irin comedy ne kuka fara?
Eh to, akwai comedy da na fara a garin Kano, wani wanda nake zuwa sata ni da Shamsu Tigo. Shi ne ma na fara yi na Yarbanci. Da muke zuwa sata ake kama mu yake cewa miyau, ni kuma da aka kama ni na ce mu ma mage ne. So wannan comedy shi na fara yi gaskiya.
Na'am. Amma me ya ja hankalinka ka zaɓi fitowa a Bayarabe?
Eh to, duba da yadda na ga harkan social media ko kuma harkan comedy da fim babu irin yare haka, musamman ma Bayarabe. Kaf comedians babu wani babu Bayarabe. So wannan shine ya bani sha'awa. Na ce to bara da Bahaushe nake, na ce to bara in canja role ɗin ya koma Bayarabe. Sai kuma alhamdulillah ya karɓu.
Amma ina ne kake kwaikwayo ko ka koyo maganganun su Yarbawa?
Eh to, a garin Kaduna ne. Saboda mun zauna da su yarurruka haka kala kala. So ni kuma a lokacin in na ga suna irin maganan nan abin yana bani dariya sosai. So a nan dai na koya gaskiya.
Wasu na cewa kana da alaƙa ne kai ma ta jini da su Yarbawa.
A'a, ko kaɗan. Ni Bahaushe ne, Bakatsine tsantsa ma kuwa.
Dole ya gwada basiran siyasa. Biri dai ka gani. Dan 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 dan. Tin kunya nake ji Allah. Kai, ta ya zai fara ne? Na ce idan na sara shi na ce misi I love you. Yanzu sai gama. Allah yanzu na yana sai misi. Yanzu zan sara shi. Yauwa, yes, yes, I love.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Kai, nan ya shiga. Ikon Allah, ko yana bayan nan ne? An siya biri ya wuce shi ke kawo rabon wani, rabon shi ne, shi ne ya zo ya doka. Wayyo Allah na ya yi kwente.
To, kamar waɗanne ci gaba kake ganin ka samu a ɓangaren wasan barkwanci da kuke yi?
Eh to, gaskiya ci gaba ba zan iya ce ma na lissafa masu ba.
Saboda na samu ci gaba musamman masoya, sannan kuma na samu ci gaba ta irin manyan mutane da wanda da bana tunanin ma zan iya haɗa jikina da su. So ta kai ta kawo har za ka ga an neme ni. Sannan kuma alherirrika da dama ina samu gaskiya. Sannan kuma alhamdulillah, a harkan YouTube ina receiving payment duk wata. So gaskiya alhamdulillah da sauran tallace-tallace da nake samu, mun gode Allah.
To akwai ƙalubalen da ka fuskanta?
Eh to, ƙalubale ba za a rasa ba gaskiya. Ƙalubale kala-kala ne, musamman lokacin da kafin mu kai haka mun fuskanci ƙalubale da kyara da zagi, musamman a irin mutanen unguwa haka, ko kuma idan mun je wani wurin za mu yi aiki a kore mu a ce mu 'yan iska ne kaza da kaza. To dai wannan shine gaskiya ƙalubalen da na fuskanta. Banda wannan kuma dai.
Me kake iya tunawa a rayuwarku da marigayi Kamal Aboki?
Ai komai ma ina tunawa. Amma abin da na fi tunawa shine ko da yaushe in za mu fita aiki zai zo ya ɗauke ni a kan mashin ɗinsa. Sannan baya kiran, ba ma ya ce min ɗan Yarbawa, sai dai ya ce min babana. To a ko da yaushe in ma na ji wani ya ce ma wani babana, sai na tuna da shi. Gaskiya abubuwa da yawa suna zuwa mind ɗina, musamman in ma na fita aiki. In dai zan ɗauki kyamara sai na tuna da shi. Wannan shi ne.
Yanzu ka samu maye gurbinsa ne a fagen aikin naka?
Ai samun wanda zai maye gurbinsa gaskiya zai yi wahala. Saboda kusan kowa da shi ya san ni, kowa da shi ya san ni sosai. So in ka lura da da ɗin da yanzu za ka ga ba ɗaya ba ne. Za ka ga zai wuya ka ganni ni da wani mutum ɗaya haka personal ko da yaushe muna tafiya kamar yadda muke da shi. Gaskiya bana tunanin dai ko za a samu ba yanzu ba.
To, yanzu ya aikin naka yake ci gaba da tafiya?
Da aikina yana tafiya, YouTube akwai, Facebook akwai, TikTok akwai, Instagram, duk inda ka yi searching za ka same ni insha Allah. I'm active.
To an san ka kuma a dandalin TikTok. Nan ma kakan yi wasannin barkwanci da bidiyoyi kala-kala. Me ya ja hankalinka ka tsallaka can?
Eh to, dalili ka san ita rayuwa an ce idan ka ci gaba ya zo ko kuma in ka je gari ka ga ana maƙala bindi, kai ma ka maƙala. So TikTok ya zo da ci gaba sosai sosai, sai dai ya ɗan daƙile mana wani abu. Kaga kamar mu YouTubers an rage kallon abubuwa a YouTube, an dawo TikTok. So in kana son ka yi dabara, sai dai idan ka yi abunka ka sa shi a YouTube, sai ka zo manhajar TikTok sai ka tallata shi. So ta wannan za ka samu ci gaba da yawa.
Yanzu misali kana ganin kun samu wani tawaya ta ɓangaren kuɗin shiga daga YouTube sanadin TikTok?
A gaskiya an samu. Lokacin da kafin TikTok ya zo muna samun revenue sosai. Misali a ce kafin TikTok ya zo kana samun kusan a wata ka iya cire dala 300. To wallahi a yanzu wani lokacin ma a wata dala 50 ma in baka yi da gaske ba sai ta gagara. So saboda audience ɗin YouTube ɗin da ya ragu ya dawo TikTok gabaki ɗaya. Wannan shine abin da ƙalubalen da muka fuskanta gaskiya.
To akan ganka da wasanni kala-kala da 'yan mata kala-kala, wasu ma na cewa yanzu kai ne mai kala-kala a TikTok. Ya abin yake ne?
Ni gaskiya mutum ne na mutane. Dan kusan tun a makaranta zai wuya ka zo ka gani ni kaɗai personally haka. Dole za ka gani irin da mutane haka ana fira ana abubuwa. So kar wai a ganni da wance ko da waccan a ce wai soyayya ne ko wani abu. So ni mutum ne wanda na taso ba zai wuya ka gani personal ni kaɗai haka. Dan ko a makaranta haka nake, za ka gani da dandali na, na haɗa group muna magana. So ni mutum ne na kowa. Ba wai don ka gani da wani ko da wance shikenan ko soyayya ba ne ko wani abu.
To mu'amala tana haɗawa, abokantaka tana haɗawa, aiki yana haɗawa.
Amma masoyanka na tambaya wai me tsakaninka da Bilkisu Bili?
Eh, gaskiya akwai soyayya. Mun yi soyayya da ita sosai gaskiya, alhamdulillah.
Da idan ka aji ina bayan ka nace ka bani ansa baka bani, amma kalli yanda ka zama yanzu, dan Allah da Annabi.
Rayuwa yayi.
Ji duk ka talauce, ka wani tsiya ce, ka shiga wani
Wannan motan ka ne?
To da kana ɓoye ansa, yanzu zaka iya ɓoye talaucin da yake jikinka?
Ba zai ɓoye shi ba.
A'a, ji ka dan Allah.
To har yanzu ana tare ko kuma an Har yanzu ana tare?
Eh? Eh, to yanzu dai mun ɗan je hutu.
Amma
Amma mutunci, mu'amala, komai yana haɗa mu.
Amma wasu na cewa ta yi maka wayo.
Ta ya za ta yi min wayo? Ni da ma na girme ta. Ai ko kaga ba za ta min wayo ba.
Amma Kai ne kace kana so ko sai ta ce sai kai?
Kuma ni namiji ne fa. Eh, kawai jini ne ya haɗu. Alaƙantuwa ce ta haɗu da shaƙuwa.
Yanzu za ka amince idan za mu je mu karɓo muku fam ɗin Hizba?
Eh?
Za ka amince?
Eh. Hizba?
Eh.
Eh to gaskiya ai ni yanzu yaro ne, ban tashi ya aure ba tukunna.
Kenan yaudarar da kake kai?
Eh?
Yaudarar da kai
Ba yaudara ba ne.
Me kai to?
Eh? Soyayya ce kawai ta haɗa, kuma lokaci muka ɗan je hutu.
Kwanaki an ga ka fito ka yi bare-bare lokacin da ake ta gangami na challenge da mawaƙi Rarara ya saka. Kuma da can a baya an san ka a tafiyar shi, menene ya faru?
Eh to dalili a na farko, lokacin da aka kawo challenge, ni gaskiya ka ga dai ba challenge ɗin da ya yi wanda ban yi ba. Kusan na yi challenge tun daga akwai challenge da ya fara sawa na Arewa, wanda da lokacin da ni da Marigayi ma muka yi. So akwai challenge da aka sa na Jagaba shine gaba, shi ma na yi. Sannan ya zo ya yi na Sha'aban Sharaɗa, shi ma wannan na yi. Sannan ya zo ya yi Jagaba sai ka shiga villa, shi ma na yi, wanda har yanzu ma yana pending ma ba ma ba mu ba. To dalilin da ya sa a lokacin muka nuna ba za mu yi challenge ɗin ba, saboda a lokacin muna ɗan cikin wani alhini na tashin hankali da na Arewa da babu zaman lafiya. So a lokacin sai aka kawo challenge ɗin. So a lokacin akwai lokacin da muka yi zanga-zanga na zama lafiya, na a zauna lafiya. A lokacin mun yi tunanin cewa a lokacin shi mai girma Dauda Kahutu Rarara zai yi magana akan tafiyan sanda suke da mulki, kuma mutum ne wanda zai faɗa a ji. So a lokacin sai bai komai ba, bai nuna komai ba, bai nuna damuwarsa ba dai haka. So dalilin da ya sa muka ce to tunda mu ga lokacin da muka kawo namu a buƙatar bai duba mana ba, to mu ma yanzu tunda ya kawo tashi mu ma ba za mu yi ba. Ba wai ba za mu yi ba ne ko don muna masa baƙin ciki ko don wani abu. Kawai saboda dalili na lokacin muna cikin alhini na Arewa, ba zaman lafiya. So at least ka je ma kai challenge a wannan lokacin, iya fans ɗinka ma tsine ma za su yi da mabiyanka duk sai ka rabu da su, don akwai da yawa waɗanda suka yi da na sani, wanda masoyan sai dai suka zage su, waɗansu duk suka rabu da su, waɗanda da suke har a cikin abokanansu ma da suke mu'amala ma sun samu matsala da wasu. So wannan dalilin shi yasa lokacin na fito na yi magana, ba ma magana ne ba, dueting ɗin wani sound ne na wani guy da ya magana akan challenge ɗin. So akwai lokacin da nike cikin group ɗinsa, ba ma fara aiki ba a cikin group ɗin, an dai har haɗa mu ana ta ya za a yi, ya za a yi a fara aiki. So kwatsam da yi wannan bidiyon dueting ɗin kawai da safe, na tashi na waye gari kawai sai na ga an cire ni a group ɗin. Sai na ce oh, to saboda me? Sai akwai Farida, sai ta mun magana a private, sai take cewa ta ga an cire ni a group. Sai na ce wallahi me ya faru? Sai ta ce to ina ga ila akan maganan bidiyon nan da ni ne. Na ce wai akan wannan bidiyon? Na ce to ikon Allah, saboda na faɗi gaskiya. Na ce to ni kuma abin kawai sai na ji ba daɗi. Ce saboda na faɗi gaskiya, maimakon ma idan ma na yi kuskure ne ai za a kira ni, ai akwai manya-manya a cikin group ɗin, za su kira ni su ce wane me yasa kai haka, me yasa kaza kaza. To amma ba a min wannan ba, kawai kwatsam sai na ga an cire ni a group ɗin. So wannan sai ya bani haushi, sai ce to bara na je na faɗi ma abin da yake cikin raina ma, shine na fito ne wannan magana.
Kuma alhamdulillah mutane suka ban support, suka ce abin da ne gaskiya ne. Alhamdulillah na ji daɗi, ka ji dalili.
To yanzu za ka koma a cigaba da tafiya gidan shi mawaƙin da kai ko kuma ka shata layi?
A dama ai ba wai gaba muke ba, kuma ba wai faɗa muka yi ba. So har gobe in dai za a sa na aikinsa, in dai na ga ya dace na yi, zan yi. In kuma na ga bai dace na yi ba, ba zan yi ba.
Wace shawara za ka ba matasa masu amfani da TikTok?
Eh to, shawarar da zan ba matasa musamman na arewacin Najeriya, so duk abin da kake yi ka tabbatar da cewa wata rana zai zo ya bi ka. Wala sharri ko kai ko alkhairi, akwai ranar da za ka mutu. Wannan abin da kai shi zai fito, shi za a dinga wallafawa. So shawara, kai abu mai kyau, kai abin da 'yan gidanku za su gani su ce alhamdulillah, za a yi farin ciki. Ba abin da za a zo a gidanku ma a sa ka kai karan kanka ka ji kunyar kallo ba, ko ka ga 'yan uwanka suna kallo ka ji kunya. So kawai kai abu mai kyau, abin da zai tsiratar da kai ranar gobe kiyama.
To a ƙarshe wai za mu so ka gwada mana yadda kake muryar Yarbawan nan a comedy.
Salamu da alaikum. A yau gata ta shigo Freedom. Serifa tana mata interview. Wallahi ta yi farin ciki, ta ji daɗi. Ba abun da za mu zai dai mu sai a duk o. Allah ya muna albarka.